Muslims across the globe are fasting the 9th of Muharram as commanded by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. And tomorrow is the 10th, it is going to be fasted as well. What are you going to say about these 2 days, 9th and 10th of Muharram?
Dama na yi niyyar magana kan waɗannan kwanakin biyu yau, ran 9 ga wata da kuma 10 ga watan Muharram. Ranaku ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunanta azumtar su. Ya azumci 10 ga wata a wannan shekarar, lokacin da aka ce mishi wannan rana ce mai girma ga Yahudawa, rana ce wadda Allah ya kuɓutar da su daga Fir'auna. Ya ce to mu muka fi su cancanta ga Annabi Musa. Don haka idan 10 ga wata ta yi, idan wata shekara ta zo, to zan game 9 ga wata da 10 ga wata duka in azumce su. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddarci ya cimma wannan lokacin ba. Akwai hadisin 11 ga wata, duk da yake hadisin ta ɓangaren malaman hadisi sun raunana shi, kamar da yake cikin Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi was Sunna, juz'i na 2, cewa hadisin yana da rauni, amma akwai malamai na sunna manya waɗanda suka tafi akan cewa ana iya azumtar 11 ga wata. Sa'annan akwai ɓangare waɗanda suke bisa kuskure, su ne Shi'a, wanda suke ɗaukar waɗannan yinnan a matsayin yinnai na baƙin ciki, suna dukan jikinsu, suna yankan jikinsu, suna ɗibar wuta suna sa ma jikinsu da sauransu. Wannan ɓata ce. Babu wani manzo ko wani.